Gudanar da bikin kammala gasar kokowar Nijar ta bana. INEC ta ce za ta ɗauki ma'aikata miliyan 1.400 don gudanar da aikin zaɓe. Mahukuntan Libya sun gano makekin kabari a Sirte. Sojojin Najeriya sun fatattaki gungun 'yan ta'adda a Zurmi.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure. A jamhuriyar Nijar jiya ne aka kawo ƙarshen kokowar gargajiya ta shekara-shekara da aka yi karo na 43 a birnin Difa. Ɗan kokowar jihar Dosso dai ne Kadiri Abdu, wanda aka fi sani da Issaka Issaka, ya yi nasarar zama zakaran gasar ta bana. Kuma a karo na biyar kenan da yake irin wannan bajinta. An kuma yi karawar ƙarshe ne tsakanin jihohin Dosso da Yamai a gaban shugaban gwamnatin ƙasar, Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou, wanda kuma shine ya miƙa wa sarkin takobi. Kokowar gargajiya dai ita ce wasan da jamhuriyar Nijar ta shahara da ita, kuma tana shirya irin wannan gasar duk shekara domin fitar da zakara wanda za a danƙawa takobi na bajinta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta bayyana cewa za ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi kimanin miliyan 1.400. Ma'aikatan, waɗanda suka haɗar da masu yi wa ƙasa hidima da ɗaliban manyan makarantun ƙasar da ke shekarar ƙarshe, domin taimaka mata wajen gudanar da aikin babban zaɓen ƙasar da ke tafe. Babban kwamishina a hukumar zaɓen kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a na hukumar, Festo Okowe, shi ne ya bayyana haka a cikin shirin gidan talabijin na Arise TV mai suna Morning Show. Haka kuma hukumar ta gargaɗi masu sayen ƙuri'un mutane da masu ƙirƙirar lambobin katin zaɓe da su daina aikata hakan, domin kuwa a cewarsa akwai bayanan kowane kati akan na'urarsu ta tantance masu kaɗa ƙuri'a. Don haka sayen ƙuri'ar ba zai amfane su da komai ba, a cewarsa, sai ma cutar da ainihin masu katunan na hana su 'yancinsu da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su na jefa ƙuri'a a ranar zaɓe. Mahukuntan Libya sun gano gawarwaki 18 da aka binne a wani kabari da ke garin Sirte a gaɓar tekun ƙasar, birnin da ya kasance tsohon sansanin ƙungiyar ISIS. An gano gawarwakin ne a yankin Saba da ke garin na Sirte, daga bisani kuma aka kai su wani asibiti a yankin. A sanarwar da ta fitar ranar Lahadin da ta gabata, hukumar bada agajin gaggawa ta Libya ta ƙara da cewar jami'anta sun tattara samfurin ƙasusuwan da aka gano domin gano gawarwakin waɗanne mutane ne aka binne, ba tare da bayar da ƙarin bayani akan musabbabin mutuwarsu ba. Wannan dai ba shi ne karon na farko ba da ake gano gawarwaki da dama cikin kabari guda a Sirte ba, domin ko a watan Oktoba sai da jami'ai suka haƙo gawarwakin mutane 42 cikin wani makeken kabari a wata makaranta da ke birnin. Rahotanni daga yankin arewa maso yammacin Najeriya sun ce rundunar sojin saman Najeriya ta yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda a yankin Zurmi da ke jihar Zamfara.
Yayin harin da dakarun sojin Najeriya suka kai a ranar Asabar, sun samu nasarar kashe 'yan bindiga 16 daga cikin gungun da suka tarwatsa. Sai dai jagoran su da ya yi ƙaurin suna wajen ta'addanci mai suna Ɗan Ƙarami, wanda aka fi sani da Gwaska, ya tsallake rijiya da baya tare da munanan raunuka. Kafar watsa labarai ta intanet ta PR Nigeria ta rawaito wata majiya na cewa gabanin farmakin jiragen yaƙin Najeriya, ƙasar gumin ɗan ta'addan ya yi ta kokawa kan ƙudurin sojin Najeriya na kawar da shi da iyalansa. Bayanai sun ce sai da jiragen yaƙin na Najeriya suka shafe sa'o'i suna ruwan bama-bamai kan sansanin Ɗan Ƙarami, kamar yadda kakakin rundunar sojin saman Najeriya Edward Gabkwet ya tabbatar. Ɗan Ƙarami da aka fi sani da Gwaska ɗan asalin ƙaramar hukumar Zurmi a Zamfara ne, wanda ya yi ƙaurin suna wajen ta'addanci a yankunan arewacin jihar tasa da kuma yankunan yammacin jihar Katsina. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya tace labaran, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.